الخيل. ولمسلم وحده قال: أكلنا زمن خيبر الخيل وحمر الوحش، ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الحمار الأهلي. Hadisin mu daga sahabin manzo Allah dan sahabi Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi hani dangane da cin naman jakin gida. Wa adhina fi luhumil khayl, sannan manzo Allah alaihi salatu wasallam yayi izini, ya ba da dama, ya halasta cin naman doki, shine alkhayl. So zahirin hadisin mu yana nuna mana cewa sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam suna ɗaukar hannun ma'aiki alaihi salatu wassalam a matsayin da Allah subhanahu wataala ya ajiye wannan hannun, shine hani ne daga gurin Allah subhanahu wataala. In gane cin abin zai zama haramun. Sannan al'umar al'ahliya, jakin gida, yana daga cikin dabbobin da shari'ar musulunci ta kasa abubuwa gida uku a kansa. Akwai dabbar da aka halasta mutum ya saya ya sayar, sannan ya ci ya kyauta. Su ne humurun na'am, wayannan dabbobin ni'ima, kuma su ake yankawa a layya, su ake yi a suna da sauran yanke-yanke na ƙurba da ake yi, duk da ya halasta a yanka abin nan zakara ko kaza, balma ko tattabara a babin ƙurba. Amma dai a wuraren da aka umarci mutane su yanka, waɗannan ake yankawa kadai. Su ma'aiki alaihi salatu wassalam ya halasta cin wannan, saya da saida shi, kyautar da shi, da mu'amalolin da suke da alaka da shi. Akwai dabbobin da kuma an haramta ci, amma an ba mutane dama su saya su sayar su amfana da shi, kamar jaki. In gane? Akwai wanda aka haramta ci, aka hana saya, aka hana sayarwa, kamar me? Kamar alade. Kyauta fa?
Alade ba buƙata.
Shi ma haramun. Haramun ka ba da kyauta, haramun ka karɓa. Duk abin da yake da alaka da alade baka da alaka da shi. In mutum ya samu a matsayin gado ba, babansu babban mai kiwon alade ne, sai ya mutu, aka bar musu gado na aladu.
A harbe su.
Bullet ba kuɗi ake saya da
Samu ɗaɗɗaure musu wuya, su sa igiya ko kebula.
Ko a sa ta bari a kai su kawai a je a sake su.
Wasu za su kama.
Na'am?
Wasu za su kama su.
Wayanda suke yawo sauran da wasu suke amfani da su, ya ka iya da su?
Wannan ba su shigo hannunka ba.
Na'am? Ai me? Kamar ya ragewa. Ko a kashe? Annabi Isa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce a cikin Sahih Muslim, ma'aiki alaihi salam ya ce Annabi Isa in ya zo zai kashe aladu. Mun gane? Ya ce wa yaksura salib wa yaqtul al-khinzir. Duk wani abu na cross Annabi Isa zai yi ga bayan shi, sannan kuma zai kashe aladu. Malamai na kafa hujja da wannan abin da Annabi Isa zai yi a karantarwar musulunci zai yi shi ba cewa ya halasta a kashe alade, amma sai wanda ka mallaka naka. Ba mutum ya je shi Jos ko ya je Taraba ko Niger ya je kawai ya dinga kashe aladun mutane ba. Nan gurin duk abin da mutum ya biyo baya shi ya jawa kansa. So nasa ba laifi ya kashe in ya mallaka ta hanyar gado ko wani abu. In gane? Ba laifi ya kashe. So akwai dabbobin da haramun ne a ci, haramun ne a sayar, haramun ne a kyautar, haramun ne a saya, su ne alade. Sai mun lura za mu ga shari'ar musulunci ta kasa abin da yawa gida uku: halal a ci, halal a saya, halal a sayar, halal a ba da kyauta. Su ne humrun na'am da sauran abubuwan da aka farauto na halal. Za mu je babu farauta a gaba. Waɗanda aka haramta a ci, aka haramta a saida, aka haramta kuma a kyautar ko a saya, alade. Akwai wanda aka halasta amfanuwa da shi, amma an haramta mutum ya saya da kuɗinsa, shine kare. A mazhaban Malikiya mun sani kare halas ne ko?
A mazhaba. A
A cikin. Yawa, daidai wannan fara.
Jayyid. Ka ƙara cikin abubuwan da kake da aka ka fara jin su. Kare haramun ne a saida shi, amma ya halasta mutum ya amfana da shi. To ta yaya mutum zai samu abin da zai amfana da shi alhali an ce kar ya saya?
Kamar farauta, gadi, irin lambu da yake.
A ina ake iya farauto kare? Mallaka nake magana.
Wani hanyar mallaka, a kyauta.
Wanda yake da kare baka kyauta. Kaga kenan za a iya kyautar kare. A shari'a ya halasta. Wani yana da karen da yake mai gadi a gidan lambunsa, ko yana da karen da yake raka dabbobinsa kiwo, ko yana da karen da yake zuwa farauta da shi. In kana da buƙatar kare sai ka je ka ce ya baka abin nan kare daga cikin karnukan da yake da. Ya halasta a ba da kyautar shi. Saya fa bai halasta a saya ba, amma za a iya sayan amfanin, ana iya sayan manfa'a, amma ba za a sayi karen ba. Mun yi karatun a baya. Misali, wani ya zo shi yana iya training ɗin karnuka su je siyo farauta. Zai dinga siyo nama, yana wata 'yan dabaru don ya nuna wa karen nan yadda zai kawo nama ko yadda zai riko dabba. Za ka iya zuwa ka ba wannan mutumin karenka ya koya mai wannan tarbiyyar, sai ka biya shi kuɗi. In ba ka da karen ma za ka iya cewa ga kuɗi nan ka ba shi ya nemo ma kare, sannan ya koya mai karatun. Sai a kawo ma shi a matsayin kare mai training. Mun gane? Amma ba wai ka saya ka biya kuɗin kare a wurinsa ba. Sun ce mutumin da ya ci kuɗin kare ya ci haramun, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, thamanul kalb wa hulwanul kahin wa maharul baghi, guda uku manzo Allah ya ce duk wanda ya ci ya ci wuta balbal. Sannan akwai waɗanda suke sabanin haka, ina nufin akwai wannan category din, akwai na biyu, akwai na uku. So almuhim dai naman abin nan na jaki yana daga cikin ɓangaren da za a iya saya, za a iya saidawa, sannan za a iya ba da kyautarsa, amma ba za a ci ba. So wannan ajinsa daban ne shi. Ajinsa daban da na kare ko?
Za a iya saya a sayar.
Za a iya saya, mutum zai iya buɗe shago ya dinga, ko ya buɗe rumfa, yana da rumfa sai da jakuna. Sannan ana kawo mai jakuna yana saya. Sa'an nan in ta kama zai iya, wani ya zo mai daga ƙauye ko ya zo daga birni, zai iya ɗaukan jaki ya bashi ya ce ga wannan ka je ka yi amfani da shi a matsayinsa na musulmi. Amma abin da ba za a yadda ya yi ba shine jaki ya kusa kasawa sai a ce a nemo wuka, sai dai dan a yanka a jefar, amma ba a yanka a ci ba, saboda yana cikin abubuwan da aka haramta. So wannan ne shine kashe-kashen su guda huɗu. Mun gane? A babukan ci, saya, sayarwa da kuma ba da kyauta. Eh. Mene? Kuliya. Eh, na san mage. Me kake so ka ce a wani babin take? A wani babin za mu sa mage, jama'a?
إنما هي من الطوافين.
Eh, ba tawafin ba, a babukan nan guda huɗu, a cikin ci, saya, sayarwa, kyautarwa. Wanne za a iya yi dangane da mage, wanne ne ba za a yi?
A kyautar.
Na?
A kyautar.
Kyauta ba matsala.
Na. Saya. Ke za a iya saya. Saura
Saboda me za a saya?
Saboda
Na? Ga wancan babban mai gadi an ce ba za a saya ba? Kare?
So ba nassi kai tsaye da muka sani wanda ya zo da hani wajen saya.
Eh, babu nasi akan hanin saya.
Na, to ka Za a iya saya.
Ko saidawa. To Abu Jafar ya ce za a iya saya. Ci fa?
Yawa, shi ne wannan. Amma tana farauta ne, sannan tana da fika.
To ba za a ci ba. So wani babi yanzu muka sata, za a haɗa ta da kare kenan? Ba ta ajin kare. Dan kare ba batun saya da sayarwa.
Tana babin jaki.
Tana babin jaki.
Shi kamar da misali sun yana da sai da shi. Amma mutumin da ya zo zai siya sai zama arni.
Eh.
Ka san ya siya sai ya cinye.
A ta yaya za ka gane zahiri ka san mutum mai Cin jaki ana gani a goshinsa ne?
Kawai mutane ne.
Wanda suke zuwa daga kudu su Kamar wanda suke zuwa daga kudu.
Na?
Suke zuwa da kudu za su zo su saya.
Misali idan ɗan Cana ne ba yanzu, ‘'yan Cana suna neman fatar jaki da tsada sosai, suna wani amfani da ita. Bal amfanin da suke da ita da yadda suke sayen shi da tsada ya fi yadda masu ci suke saya. To inda wannan fuskar ya zo fa, matsalar su ma a nan gurin suna amfani da naman ne, ba kawai fatar suke amfani da su. Kaga in mutum ya sani ba zai sai da ba, amma ba a ce ya tambaya ba. Na gaba a cikin hadisin mu shine manzo Allah ya umarni ko ya bada izini. Cewa an bada izini ba umarni aka bayar ba, ya halasta mutum ya ci naman doki. In an ce halasci ba tilasci ba ne. Sannan ina ga a karatun da muka yi na satin da ya wuce na yi ishara kan naman doki halas ne a ci shi, amma kar mu manta ba a layya da doki ko? Sannan mutum ba zai zo yanka dabbar suna a ɗansa ya yanka doki ba. Idan zai wani abu na kurba, an fi so ya yanka iya guda takwas ɗin can da aka yi magana, samaniyata azwaj. So amma doki ya halasta a yanka dan a ci nama, ko ya kasa a yanka dan a yi amfani da namansa a shari'ar musulunci. Ba sai an shiga halin kunci ko kuma an shiga halin iftirari ba, za a iya cin naman doki kai tsaye. Ayar cikin suratul Nahl bata haramta cin naman doki ba, mun gane, bata haramta ba. Shine abin da galibin malaman tafsiri suka ambata insha Allah. Ko a cikin Raddul Azhan na Malam Mahmud Gumi rahimahullah, shi kansa ya yi ishara akan cewa wannan a gurin a daidai cikin suratul Nahl da ya kawo bayanin cewa naman doki babu matsala asali a kan halascinsa, har ya kawo zantukan wasu daga cikin magabata. So kulasa dai babu wani abu na haramci ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bal sabanin haka kamar yadda ya zo a ruwayar Imam Muslim yake cewa Jabir bin Abdullah ya ce mun ci doki a rayuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam a lokacin yaƙin Khaibar, sannan muka hada da Humrul Wahsh, jakin dawa, jakin dawa ba na gida ba. Zebra shine jakin dawa. Na'am?
Na shi ne.
To. Shi wannan ba matsala, za a iya cin sa kai tsaye.
Ya wannan nassin ba haka ya.
Yace wa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an al-himar al-ahli, manzo Allah ya hana cin jakin gida. Ya hana cin jakin gida. Cikin abin da wani cikin malaman mu yake faɗi, yake cewa idan mun lura duk dabbobin da suke gida banda waɗancan guda takwas ɗin nan da aka halasta a ci, sauran duk dabbobin da suke gida wanda akwai ‘yan uwansa a waje, za ka tarar na gidan kamar suna da ƙarancin wayo haka. In ka samu na dawa sun ɗan fi su sanin kamar makamar rayuwa, in za ka yi abun ka ce misali na hankali. Yadda za ka samu jakin gida haka gaido da shi, irin kamar bai da wayo can. Na dawa ya san abubuwan da za su cutar da shi kuma yana guje musu, kuma ya san inda zai je nemo abin amfani. Amma wannan zai iya ba daure yake ba, yana tsaye ruwa hadari zai taso ruwa ya masa duka, ba zai motsa daga inda yake saboda bai da matsala. Amma wancan la'alla in ya ga hadari zai dan nemi wani wuri da zai fake. To galibi dai dabbobin gida banda waɗannan da aka ce a ci, za a ga suna da wani abu na ƙaulanci. So yake ce ko dan wannan idan mutum ya lura zai ga ba a so ya zama haka wani susu ne da shi 19 haka. To sai ka guji naman dabbobin da akwai irinsa a dawa, musamman idan ya zama akwai wani nassi da ya haramta cin makamantansa a gida. Hadisin gaba malam ya ce an Abdullah bin Abi Aufa radiyallahu ta'ala anhu قال أصابنا مجاعة الليالي خيبر فأكلنا، فلما كان يوم خيبر وقعنا في الحمر الأهلية فانتحرناها، فلما غلت بها القدور نادى منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أكفوا القدور، وربما قال ولا تأكلوا من لحوم الحمر الأهلية شيئا. Malam yake cewa hadisin mu daga Abdullahi bin Abi Aufa ya ce asabatna maja'a layali Khaybar, ya ce yunwa matsananciya ta same mu a lokacin a dararen Da aka yi yaƙin Khaibar. Sun ce matsananciyar yunwa da Larabci suna ce da ita makhmasa. Makhmasa. So ya ce yunwa dai matsananciya ta same su a dararen Khaibar. Yace falamma kana yawmu Khaibar, da gari ya waye a ranar Khaibar din, ya ce wa kana fil humur al ahliya, da muka ga yunwan nan za ta yi mana illa sosai, sai muka hau kan dabbobin da jakuna na gida, muka fara yankawa, muna so mu yi amfani da su. Yace fantaharnaha, sai muka dinga soke su, muna sokewa. Falamma ghalat biha al-qudur, da tukwane da muka sa naman jaki a ciki suka fara tafasa, shine ma'anan galat. Sai sun ma fara tafasa, na damu na di Rasulullah, sai mai kira daga gurin manzo Allah ya zo yake cewa afrirul qudur, ya ce ku kifar da tukwanen da aka zuba naman wannan dabbobi, naman jakunan nan. Yace wa rubbama qal, a wasu lokutan kuma aka rawaito cewa mai aiken manzon Allah cewa yake wala ta'kulu min luhumil humri shay'a, kada wani ya yadda ya ci naman jaki ko da ɗan kaɗan ne. Naman jakin nan, ina ga in za ku iya tunowa mun ambata a baya, yana cikin abubuwa guda huɗu da aka haramta, aka halasta, aka ƙara haramtawa kuma aka rufe ƙofar. Me sauran abubuwa guda huɗu ko guda uku? Na? Giya. Giya haramtawa ɗaya aka yi mata.
Da mutu'a.
Fuskantar alƙibla.
Da fuskantar alƙibla da mutu'a da kuma cin naman.
Da mene?
Mutu'a, mutu'atun nikah.
Da auren mutu'a.
Na. Da kuma
Da kuma alwala daga ruwan da rana ta haska shi ko kuma ya hau kan wuta. Asali ruwan da aka dumama, farko ba a yin alwala da shi. Sai aka ce mutane, a'a, farko ana yin alwala da shi, aka ce kada kowa ya ƙara yin alwala da ruwan da aka dumama. Sannan daga baya aka ƙara ajiye wannan hukuncin kuma ya tafi a wannan yanayin da yake. Akwai wanda ya tuno wancan baitin da na ambata lokacin? Na? Ban ji ba? Eh, shine me? Oh, shine kuka ce ma annasku duk tikrar.
النسخ بالتكرار في أربع في قبلة
Jazakallahu khairan. Wannan yayi daidai ba da Ibrahim. Annasku duk tikrari fi arba'in. Abinda aka soke, aka ƙara ɗaga ƙafa akai, aka ƙara sokewa a cikin shari'ar musulunci abubuwa ne guda huɗu aka su yake faɗi yarhamullah. Yace fi mut'atin wa qiblatin wal humru thumma al wudu mimma tamassu an-nar. So a ciki dai akwai wannan naman jaki. Kun ga an haramta shi a yaƙin Khaibar. Yakin Khaibar an yi shi a shekara ta nawa? Yakin Khaibar. Ƙwarai da gaske. An yi shi a shekara ta 6 bayan hijira. Bayan an yi Khandaq a shekara ta 6. So kaga an haramta, amma bayan yaƙin Khaibar an ƙara zuwa wasu yakoki, manzo Allah ya bari an ci naman jaki. Kaga an haramta kuma an ƙara buɗe ƙofar saboda takura. Mun gane? So wasu malamai ma suna ga ba ma saboda takura aka halasta ba, saboda in mutum ya takura ai zai iya cin mushe ba ma irin wannan ba. Amma sai dai malamai sun ce mushen da ya halasta mutum ya ci in ya takura shine mushen dabba da take halal. Misali ka takura ka zo ka tarar ga mushen akuya, ga mushen kare, ga can mushen alade, duk sun mutu a wannan gurin. Wanda ya kamata mutum ya ɗauka? Mushen akuya. Ya yi amfani da shi ya bukatarsa. In mushen akuya ya fara wari ba.
Yawa, ya tafi na kare ne zai tafi.
Hadisin ga malam ya ce Annabi Thalabat al-Khushani radiyallahu ta'ala anhu qala harrama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam luhum al-umr al-ahliyya. Wannan hadisin makamancin hadisin da muka karanta a sama. Manzo Allah ya haramta cin naman jakin gida. Kuma da aka ce na gida ana nuna ma na dawa baya da wata matsala. Hadisin ga malam ya ce Annabi Abbas radiyallahu anhu ma qala dakhaltu ana wa Khalid bin Walid ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baita Maimuna fa utiya bi dabbin mahlul.
Fa ahwa ilayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi, fa qala ba'd an-niswa allati fi bayt Maimuna: akhbiru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima yuridu an ya'kula. فرفع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يده، فقلت: أحرام هو يا رسول الله؟ قال: لا، ولكنه لم يكن بأرض قومي فأجدني أعافه. قال خالد: فاجتررته فأكلته والنبي صلى الله عليه وسلم ينظر. Malam ya ce hadisin mu na gaba daga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya shiga gurin Maimuna da shi da Khalid bin Walid, wanda duka yan uwanta ne, radiyallahu ta'ala anha wa anhum. Suka ce sun shiga tare da ma'aiki alaihi salatu wassalam gurin Maimuna bint al-Harith, wanda ita kuma ‘yar uwar mahaifiyar Abdullahi bin Abbas ne, Ummul Fadl. Yace fa utiya bi dabbin, suna gurin manzon Allah, su nawa kenan yanzu? Abdullahi bin Abbas ya ce dakhaltu ni ana wa Khalid ma'a Rasulillah, da shi da Khalid tare da manzon Allah suka shiga gurin Maimuna bint al-Harith, matar ma'aiki alaihi, su uku kenan. In mun hada da Maimuna mu ce su huɗu. Sannan akwai wasu mutane kuma guda biyu daban wanda za mu ji su a hadisi, ko wata mata guda ɗaya. Ya ce fa utiya bi dabbin, sai aka kawo manzon Allah naman damo, shine ad-dabb. Wasu Larabawa suna cewa tsaka dabb, amma ba ita ce dabb ba, damo shine ad-dabb. Aka kawo manzon Allah naman damo mahnud. Ma'anar mahnud shine wanda aka gasa shi akan dutse. Akwai nau'in gashi da mutane suke yi, Larabawa suna yi gaskiya, na gan shi sosai, kuma wasu lokuta ma a haka suke gasa kaza. Za a sa garwashin wuta haka a ƙasa, akwai wasu duwatsu masu ɗan haske masu kyau haka, za a zo a jera su akan duwatsun, sai an rufe garwashin gaba ɗaya, za a jera su akan garwashin wutar, mun gane? So duk dabbar da ake so a gasa, madadin a sa ta ta dinga ɗaga wa mutane hannu, sai a kifa ta akan duwatsun. So idan aka gasa da wannan duwatsun da suke kamar wuta ta wannan garwashin ne ta ya ɗan ya zafafa wannan ya zafafa wannan duwatsun. Su duwatsun ne su suka gasa ba garwashin ba, amma duwatsun suna kan garwashin wuta. Su wannan naman ko wannan gashin ake cewa mahnud. Mun gane? Galibi in an yi shi zaka ga har ƙashin yana yin laushi. Sai mutum ya ɗauka zai iya cinye duk abin da ya sa a bakinsa, ba na tofarwa. Shine kamar yadda malam ya kawo yake ce mashwiyun bir radbi wa hiya al-hijaratu al-muhma. Shine abin da aka soya shi da duwatsun da aka sa garwashin wuta a ƙasar su. So shine mahnud. Irin wannan gashin aka kawo Annabi Ibrahim. Lokacin da, ko in ce Annabi Ibrahim ya kawo bakin da yayi, da yake tunanin mutane ne amma mala'iku ne. Kamar yadda Allah ya ambata ya ce fa ja'a bi'ijlin hanid. Ma'anan hanid shine mahnud. Shine ya zo musu da ɗan maraƙi da ya yanka musu musamman, amma an mai irin wannan gashin na karrama mutane ne sosai. So almuhim dai an gasa damo akan wannan duwatsun, aka kawo manzon Allah gasasshen naman damo. Kuma ya fi lafiya gaskiya. Gashi ya fi suya lafiya a likitance. Jayyid. Ya ce fa ahwa ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki alaihi salatu wassalam har ya kai hannunsa, shine ya ce biyadihi, manzo Allah ya kai hannunsa saboda an mai bismillah. Sai fa qala ba'dun niswa allati fi baiti Maimuna. Wannan ita ce mata ta huɗu kenan. Sai wata mata da take ɗakin Maimuna ko take gidan Maimuna, sai take cewa akhbiru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima yuridu an ya'kul. Ga ya fa manzo Allah me yake shirin ci, ya san me zai ci. Shin wajibi ne duk abin da ka kawo mutum sai ka gaya mar me shi? Ba wajibi ba ne. Da wajibi ne tun farko za a yi, ko manzo Allah ya tambaya. Amma ba laifi mutum ya faɗi, Misali, ka kawo mutane juice, ka ce to ga dai wani juice haka dai na lemu, ko za a ɗan taɓa. Amma dan ka kawo juice baka yi magana ba, ba laifin da kai. Ma alal muhsinina min sabil. Kawai mutum in ya gani ya masa ya sha, in bai masa ba ya ƙyale, ko zai iya tambaya ya ce wannan wani iri ne haka, na gan shi ruwan ƙasa ƙasa, sai a ce strawberry ne, sai ya sha abinsa. Ba laifi a tambaya, ba laifi a shiru, ba sai an gaya mutum ba. Dan mu ba mu da irin tarkacen nan, ba tare muke da irin kamar ko tangale ko wani abu da in an kawo nama za ka fara jin ya kamata fa ka san naman da za ka ci. Sannan ba za ka je sayan balangu ka fara tambayar wani iri ne ba. To da nan ba ni ban san dai inda ake balangun kare ba a garin nan. To ana yi a can? Kai na jaki ba.
Ba su da yawa har yanzu ba ana yin na kare.
Allah ya kyauta. Ta ce ku gaya manzo Allah abin da yake shirin ya ci. Manzo Allah na jin haka tun kafin ma a'a sai suka gaya masa. Ana gaya manzo Allah ai naman damo ne, farafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Sai manzo Allah ya dage hannunsa ya fasa ci saboda bai cin naman damo. Kar ku manta muna kitabul at'ima ko babin da zai mana batu akan abubuwan da ake ci da wanda ba a ci. Yace fa qultu Abdullahi bin Abbas ko Khalid bin Walid ya ce sai na tambayi ma'aiki alaihi salatu wassalam, nace a haramun huwa ya Rasulullah? Zahiri Khalid ne ya tambaya nan, haka ya zo a Muslim. Yace manzo Allah wannan dan haramun ne ba za a ci ba naman da mun ga ka dage hannunka. Sai manzo Allah ya ce la, ba haramun ba ne, walakinahu lam yakun bi ardi qaumi, sai dai babu shi a garin da na taso gurin mutane na a Makka. Yace fa ajidu ni a'afuhu, sai nake jin kyankyamin sa, ina jin ina kyamar naman amma ba da wata matsala da shi. Mun gane? So a nan za mu fita da darasi guda ɗaya, shine halascin cin naman damo. Na biyu, ba laifi in kana kyamar wani nama ka ce ba za ka ci ba, ba wanda zai tilasta ma ya ce ka zafafa ko ka matsa. Misali a cikin mutane yau akwai wanda zai, in dai ka gaya mar naman nan na agwagwa ne to ba zai ci ba. Laifi yayi? Ba laifi yayi ba, in ya ji bai nutsu da shi bai ci babu matsala, amma dai kar ya haramtawa mutane. Wani yana so ya ce a wannan fa abun kaza kaza kaza, ka ƙyale duk wanda zai ce ci. Yace fa Khalid yake cewa fajtarartuhu, ma'anan ijtarartuhu ya ce sai na gatse shi, irin ya kai taunawa abun ya yage shi, ko da wuka ko da hannu ko da haƙori. Na ambaci abubuwan nan guda uku saboda wata munasaba za mu yi batu akai insha Allah. Yace fa akaltu, sai na ci, wa nabi sallallahu alaihi wasallam yanzu manzo Allah yana gani. A cikin hadisin nan za mu ɗauki darasi kamar haka bayan wanda na ambata. Na farko shine saukin kan manzon Allah alaihi salatu wassalam, bai matsa ba, yana bin abubuwa a hankali. Sa'an nan na biyu, halascin cin naman da kai tsaye kamar yadda na ambata a baya. Abu na uku a ciki shine mustahabbancin in mutum ya nemi ka gaya mai naman da zai ci ko duk abin da ka bashi ka gaya masa. Mun gane? In ya nemi ka gaya masa, ka gaya masa. Abu na gaba a cikin hadisin mu shine halascin cin nama ta hanyoyi guda uku ko guda huɗu. Ya halasta mutum ya sa wuƙa ya yanka nama, idan ya yanka ya ɗauko shi ya ci. Ya halasta mutum ya yayyanka naman ya dinga ɗauka da hannunsa ya ci. Sannan ya halasta mutum ya ci da tsinke ko da cokali. Mun gane? Don ba fahimta ba. Da nama da sauran abubuwa da ake ci. Amma banda nama, ba wanda shari'a ta ba wa mutum dama ya ɗauko shi ya sa a bakinsa kai tsaye. Hatta na naman manzo Allah ya faɗi cewa duk wanda zai ci nama da shi da wasu, ba shi ɗaya zai ci ba. Kuma abin nan da ya ɗauka ya fi ƙarfin cinyewarsa shi ɗaya. Kar ya ɗauki nama ya sa a baki ya dinga gaigayawa. Misali ku uku ne a abincin, an sa cinya biyu, kuma iya su kenan akan abinci. Gwamma mutum ya fasa cinya ɗaya, ya ɗebi abin da zai ɗauka ya ci. Kar ya zo ya mata riƙon aswaki, ya sa sai ya ci rabi sai ce zai dawo da rabin. Manzo Allah ya hana wani.
Wannan ko babu wata kyama, sunna ta hana. Mun gane? Sai dai mutum ya fasa, ya ɗauki abin da zai ɗauka ya ci, ya bar sauran. In shi ɗaya ne fa, ya mata rikon asuwa in ya ga dama, ya abin da ya yi, kar ya dawo da komai in ya so, har kashin ya gama da shi. Su kun ga ya halasta mutum ya yi wannan anama. Bal a athar, ko in ce a sharhin da Imamun Nawawi yayi a makamancin hadisin nan, yana nuna har a ma'aiki alaihi salatu wasalam yana kamawa da hannu ɗaya, amma an samu wasu cikin magabata idan abin na da girma suna kamawa da hannu. Misali, kamar a samu kura, mu dai anan galibi in nama ya fiye girma ma daddatsa shi ake yi, amma mu ɗauka a ce kamar kafar akuya haka, ko kafar akuya ne misali, daga wajen kofatan zuwa gwiwa, cinya ai ta yi girma sosai. So a irin kamar a dafa abin da aka dafa a ciki, in mutum ya ga riƙe shi da hannu ne zai mai matsala, ba laifi ya sa na hagu. Wannan ba cin abinci da hannun hagu ba ne, tallafawa da dama a kai. Mun gane? Amma ko da haka ba a yadda mutum ya dinga yaga da hannun hagun yana abin da zai yi ba. So in banda wannan ne ya ci da dama, zai iya kai yaga, zai iya yankawa da wuƙa ya ci, sannan kuma zai iya yayyanka su a haka yadda suke dinga ɗaukan abin da zai ɗauka ya ci. Wayannan hanyoyin gaba ɗaya. Abu na gaba a cikin hadisin mu, Malam Usman, lokacin mai yayi? Tayyib. Abu na gaba a cikin hadisin mu, malam yake cewa wan nabi sallallahu alaihi wasallam yanzu, manzo Allah yana gani ana cin wannan abun, wanda wannan sunna ce ta qaririya, kamar yadda malamai suke cewa ayi abu a gaban manzo Allah bai yi inkari ba, ko kuma ayi shi ya bada ƙofa, ko da bai yi wannan abun ba ya zama halas da ya halasta a yi shi a cikin shari'a. So ina ga za mu tsaya nan insha Allah, sauran hadisan sai bayan sallah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ina da tambaya.